Wani takwaranka na siyasa a nan Kano, an ji shi yana faɗar wasu maganganu cewa akwai waɗanda aka lissafa za a kama su, har da kai a cikin wannan list ɗin daga ofishin mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin tsaro.
To Alhaji, Gado ba bagon tsirara ba ne.
Ka saurari wannan?
Idan ma an ce za a kama kwamanda, ai ba yau aka taba kama kwamanda ba. Ba yau aka taba kai shi DSS ba, ba yau aka taba kai shi ta CID ba, ba yau aka taba kai shi zonal ba, ba kuma yau aka taba kai shi kurkuku ba. Amma abin da nake son su fahimta, gaskiya ce sai mun faɗa. Duk abin da za su yi, suna da lokaci, mulki gare su. Wancan gwamnati wanda ya kai ni kurkuku yau yana ina? Baya kan gwamnatin. Haka su ma gobe ba sa kan gwamnatin. Kuma duk abin da ake zato cewa wai Nuhu Ribadu yana sa ana kama mutane, zancen banza ne, ƙarya ne. Nuhu Ribadu ba zai taɓa sawa a kama wani mutum ba. Duk propaganda ce ta siyasa, domin na san Nuhu Ribadu, na san waye Nuhu Ribadu, na san halayensa, mun yi siyasa da mahaifinsa a lokacin NPN. Don haka ni na san Nuhu Ribadu kamar yunwa cikina. Bai fito daga gidan banza ba, bai fito daga tsatsan mutanen banza ba, tsatsan mutanen kirki, masu mutunci, masu ilimi. Daga wannan tsatsan ya fito. In ka duba babansa, babban ma'aikacin gwamnati ne, ya tsaya takara 1979 a ƙarƙashin jam'iyyar NPN a Gongola ta lokacin tana Gongola. Shi yasa duk abin da ka sani, irin waɗannan su suke watan lalata tafiyar Malam Nuhu Ribadu da baki. Kuma wallahi azimu ina gaya maka, wallahi wallahi ba su da halin ma da za su ga Nuhu Ribadu ballantana su yi magana da shi, ƙarya ne.
To amma in har za su faɗi magana irin wannan, ya yi shiru. An ce shiru yadda ne.
Eh, shiru yadda ne kuma, amma magana ka san shi Nuhu Ribadu ina da ayyuka da yawa. Mai ba shugaban ƙasa shawara ne fa akan harkar tsaro. Harkar tsaron nan ta danganci ta cikin gida, ta danganci ta tudu, ta danganci ta ruwa, ta danganci ta sama. Ayyukansa suna da yawa sosai, banda ma shi gogagge ne akan harkar tsaron. Ai da ba za ka so ka ga irin abin da Nuhu Ribadu yake yi ba, domin duk waɗanda suka riƙe waɗannan mukaman a baya wallahi sun gajiya, sun kasa, saboda ba ƙwararru bane akan harkar tsaro. Ko da janar na soja idan ya riƙe, ai tsaro, leƙe-leƙe da sanin halayen al'umma ba ina wajen soja bane, ina wajen ɗan sanda ne. Ka sani cewa Nuhu Ribadu ya je Afghanistan sai da shekara 2 akan harkar tsaro. Ka sani Nuhu Ribadu ya je Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi aiki akan harkar tsaro. Ka sani ya zo ya riƙe EFCC, EFCC ma wacce take da mutunci irin ta da. Ka sani ya zama mataimakin watan commissioner of police duk akan harkar tsaro. To shi yasa kake ganin Nuhu Ribadu, duk waɗannan surutun da suke masa, wallahi ina tabbatar maka cewa Nuhu Ribadu bai san su ba, kuma ƙarya suke masa, farobanda suke masa, saboda ba ma son a shafa masa kashin kaji a ce shi zai sa a kakkama waɗanda suke hamayya da gwamnati. Ba halayen Nuhu Ribadu ba ne, ba ɗabi'ar Nuhu Ribadu ba ce. Don haka waɗanda suke wannan kuma, sannu a hankali magana za ta je kunnen Nuhu Ribadu, kuma na tabbata idan ta je kunnen Nuhu Ribadu zai taka birki, domin irin waɗannan su ne suke jawo wa masu mulki baƙin jini, su ringa ƙarya da su bayan ba su san su ba. Maganar su yi masa waya, wallahi ƙarya suke. Na san Nuhu Ribadu aikin da yake gabansa, ba jin lokacin da zai ɗaga wayar su.
Kana nufin shi wancan wanda ya kirari bai san shi ba kenan?
Wallahi bai san shi ba. Na rantse maka da girman Allah bai san shi ba. Ni na san Nuhu Ribadu kamar yunwa ciki na. Na san abin da zaka ce Nuhu Ribadu zai yi, na san kuma idan ka faɗi wata magana ta Nuhu Ribadu zan ce ba shi bane, ba zai faɗi wannan ba. Yanzu kamar wannan abin da yake cewa wai za a je a kakkama irin mu abokan adawa a ƙarƙashin ofishin Nuhu Ribadu, wallahi na san ƙarya yake masa. Ba shi kuma da dangantaka ta kusa da kusa da Nuhu Ribadu. Don haka kuma bai san Nuhu Ribadu ba.
An ce fa kyauta ya masa.
Bai san halayen Nuhu Ribadu ba. Wannan duk ka san akwai waɗannan yaran 'yan tagara na siyasa, akwai kiran lamba dan kai ka ɗauka cewa wai suna kusa da wannan, amma billahi lazi ice Nuhu Ribadu ya masa kyauta, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, na gaya maka. Kuma ko a gaban Nuhu Ribadu zan ce yayi masa ƙarya. Nuhu Ribadu ba ɗabi'arsa kenan ba. Nuhu Ribadu baya maka alheri dan ka nuna duniya.
Nuhu Ribadu baya maka alheri ko dan ka ci mutuncinsa. Nuhu Ribadu baya tsoron i kalubalance ka idan ka kalubalanci tsaron Najeriya. Kowaye kai, duk girman ka, duk mutuncinka, idan ya zama ka taɓa harkar tsaro a Najeriya, Nuhu Ribadu zai maka warning, watan zai ja hankalinka da cewa wannan abin da kake ba daidai bane. In kuma baka daina ba, to doka ta ba da izinin a kama ka, domin zaka kawo zagon ƙasa ga gwamnati, zaka kawo zagon ƙasa ga tsaro, sannan zaka kawo zagon ƙasa ga ofishin mai girma NSA Nuhu Ribadu. Don haka duk mutane, ina so in gaya muku, duk waɗanda suke zancen maganar Nuhu Ribadu, ƙarya suke yi, suna so su shafa masa kashin kaji. Kuma na tabbata nan gaba kaɗan akwai waziran Nuhu Ribadu waɗanda suke aiki a ofis ɗinsu za su ji wannan maganar kuma za su fito su ƙareta. Amma Nuhu Ribadu ba da yawunsa bane a ce wai zai zo isa a kama 'yan adawa, wai har ma a rufe su, a kai su wasu ɓangare, wai sai bayan zaɓe a sako su. Wannan duk ƙarya ake wa Nuhu Ribadu, sharri ake wa Nuhu Ribadu. Kuma ya kamata su jami'an tsaro su san waɗannan mutane a ina suke samu wannan magana. Kuma jami'an tsaro ya kamata su kira su tambaye su, Nuhu Ribadu ne i ba su izinin cewa za a kama 'yan adawa a kukkulle su sai bayan zaɓe? Ya kamata jami'an tsaro su san wannan. Ya kamata ofishin Nuhu Ribadu ya san wannan. Ya kamata ya fitar da magana ba daga ofishin Nuhu Ribadu ba ne. Kuma ƙarya suke a Nuhu Ribadu, yaudara ce da zancen banza irin nasu. Ka san su akwai kiran lamba, ba dan wani abu, dan ka ce suna mu'amala da manyan mutane. Iskancin irin waɗannan yaran kenan. Amma duk zancen banza ne, zancen wofi. Nuhu Ribadu ba shi da maganar ya ci mutuncin mutane. Nuhu Ribadu ɗan siyasa ne kuma mai tsaro, wannan ya san siyasa, har takarar shugaban ƙasa ya yi. Don haka ba yaron ɗan siyasa ba ne, ƙwararren ɗan siyasa ne, mahaifinsa kuma ɗan siyasa ne. Kaga kenan uwa inna na zama ɗan gado a siyasa, haka shi ma Nuhu Ribadu ya zama ɗan gado a siyasa. Ubansa har takarar gwamna ya yi Gongola, shi kuma yanzu shi ma ya zo ya yi takara ta shugaban ƙasa. To don haka a daina masa yarfe, waɗannan yaran yarfe suke masa. Nuhu Ribadu bai ce a kama kowa ba, kuma ofis ɗinsa ba za a yi amfani da ofis ɗinsa a zo a kama mutane a ce wani Nuhu Ribadu ne isa ba. Ƙarya ne, zancen banza ne. Jami'an tsaro su san wannan, saboda ana shafa a ofishin Nuhu Ribadu kashin kaji, ana janyo masa baƙin jini, ana janyo masa abin da bai faɗa ba. Waɗannan tambalallin yaran suna zuwa suna faɗa.